Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce akwai yanayin matsanancin yunwa a Gaza wanda kowa ya san ba ƙarya ba ne. Kalamansa sun ci karo da ikirarin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi tun da farko. Da yake magana a ziyarar da ya kai Scotland, Mr. Trump ya ce nan ba da jimawa ba za a buɗe cibiyoyin karɓar abinci a Gaza. Ƙungiyar agajin da ke samun goyon bayan Amurka da Isra'ila, wadda kuma ke rabon kayan agaji a Gaza a yanzu, na fuskantar suka saboda yadda ake kashe Falasɗinawa da suka je karɓar tallafin. Manyan motoci ɗauke da kayan agaji fiye da 100 ne suka ƙara shiga Gaza a yau, bayan da Isra'ila ta buɗe wasu daga cikin hanyoyin shigar da kayan agajin da ta toshe a baya. Hukumar Tarayyar Turai ta buƙaci a dakatar da Isra'ila daga cin gajiyar kuɗin gidauniyar bincike ta hukumar. Yunƙurin, wanda ke buƙatar amincewar kwamitin zartarwa na hukumar, wani mataki ne na ɗaukar mataki akan abubuwan da Isra'ila ke aikatawa a Gaza. Isra'ila na daga cikin ƙasashen da ke cin gajiyar wannan hukuma tun shekarar 2021. Idan aka ɗauki wannan mataki, zai sa a sanya wa Isra'ila takunkumi akan makamai da kuma hana wa ministocin ta bizar tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje. Tuni ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce wannan yunkuri sam ba daidai ba ne kuma ba a yi wa Isra'ilan adalci ba. To Isra'ilan ta yi watsi da binciken da manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ɗin ƙasar biyu suka yi, wanda ya ce ƙasar na aikata kisan kiyashi a Gaza. Mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ya ce sojojin ƙasar su na kai hari ne kan 'yan ta'adda, ba wai fararen hula ba.
They highlight the killings of tens of thousands of people, forced displacement.
Wakilin BBC ce ƙungiyoyin sun bayyana irin kashe dubban mutane da tursasawa mutane barin muhallansu da lalata gidaje da ababen more rayuwa, ciki har da asibiti, da sanya mutane cikin matsananciyar yunwa a matsayin abin da bai dace ba. Ƙungiyoyin sun ce irin wannan matakan da Isra'ilan ke ɗauka yunƙuri ne na kawar da al'ummar Gaza baki ɗaya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce matakin yunwar da ake fama da shi a duniya ya yi ƙasa a bana, to amma duk da haka bai kai ƙasa da adadin da ake da shi a lokacin annobar corona ba. Rahoton majalisar na baya-bayan nan ya bayyana abubuwa biyu, wato da wanda aka samu karuwar ƙarancin abinci a Afirka da kuma wanda aka samu karuwar abincin a kudancin Amurka da Asiya. Rahoton ya ce fiye da mutum miliyan 500 za su iya fuskantar ƙarancin abinci mai gina jiki har nan da ƙarshen wannan karni da muke ciki, muddin ba a ɗauki matakan da suka dace ba. Kusan kashi kuma rahoton ya ce kusan kashi 2 cikin 3 na mutanen da za su kasance a wannan yanayi a Afirka suke.
The head of the African Union has urged its member states to devote
Wakiliyar BBC ta ce shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka ya buƙaci ƙasashe mambobin ƙungiyar da su sadaukar da kashi 10 cikin 100 na arzikin da suke samu a cikin ƙasa ga ɓangaren noma domin magance matsalar ƙarancin abinci a nahiyar. A cewar wani sabon rahoto, mata a Sudan na fama da yunwa da baƙin talauci ga kuma shiga halin kakanikayi. Rahoton, wanda ƙungiyar kare haƙƙin mata mai suna Gender in Humanitarian Action ta wallafa, ya ce adadin matan da ke fama da yunwa ya rubanya wanda aka samu a bara. Mata da dama ne ke tafiyar da harkokin gida a yanzu saboda mazansu ko sun mutu ko sun ɓace ko kuma an tursasa musu barin muhallansu. Ƙungiyar ta ce matan da ke tafiyar da ragamar gidaje a Sudan a yanzu ya rubanya adadin mazan da ke jan ragamar gidaje sau uku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC.
Bane kalamansa sun yi hannun riga da ikirarin da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi tun farko. Da yake magana a ziyarar da ya kai Scotland, Mr. Trump ya ce nan ba da jimawa ba za a buɗe cibiyoyin karɓar abinci a Gaza. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Wurin da ake rabon kayan agaji ga Falasɗinawa a zirin Gaza da Amurka da Isra'ila ke jagoranta na ƙarƙashin kulawar sojoji, wanda ke shan suka kan kisan farar hular da suka je karɓar tallafin. Ƙarin motocin dakon kayan agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun shiga Gaza a rana ta biyu da Isra'ila ta ɗage haramcin shigar su na watanni. To amma kuma duk da hakan Falasɗinawa na ci gaba da mutuwa saboda tsananin yunwa. Motoci makare da kayan abinci sun fara isa ga Falasɗinawan da yunwa ta gayyara bayan alkawarin da Isra'ila ta yi na samar da kafa mai aminci da tsagaita wuta a wasu yankunan na zirin Gaza. Ana kuma ci gaba da jefo kaya ta sama, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin ana buƙatar ƙarin tallafin abinci domin ceto rayukan waɗanda ƙarancin abinci mai gina jiki ya yi wa illa, musamman ma dai ƙananan yara. Yayin da kuma sama da Falasɗinawa 2 ke fama da yunwar. Da safiyar yau Litinin Isra'ila ta fara kashi na biyu na tsagaita wutar awa 10 a yankuna uku na Gaza. Sai dai kuma duk da hakan sojin Isra'ila sun ci gaba da kai hare-hare, lamarin da ya hallaka farar hula 30, ciki har da masu karɓar tallafi, kamar yadda majiyar wani asibiti ta shaida wa BBC. A nasu ɓangaren sojin Isra'ilar sun ce manyan motoci 120 ɗauke da agaji sun shiga, kuma tuni aka fara raba su ga Falasɗinawa kwana guda da ya wuce. To amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an sace yawancin kayan da ke cikinsu, ta kuma ƙara da cewa ana buƙatar motocin kayan abinci aƙalla 500 zuwa 600 a kowace rana. Tuni dai ƙasashen Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka jefa ƙunshi 20 na kayan agaji ta sama ga mazauna Darul Bala da Khan Yunus a kudanci da Jabaliya da Beit Lahiya da Beit Hanun a arewacin zirin na Gaza. Sai dai kuma ƙungiyoyin agaji na cewa matuƙar ana buƙatar magance matsananciyar yunwar wadda ake fama da ita a Gaza, sai an ƙara yawan kayan da ake shigar da su ta ƙasa ba tare da wani shinge ba. A wannan karan ma dai Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya sake musanta akwai yunwa a Gaza ko kuma mutane na mutuwa saboda yunwar.
A gaida Badriya Tijjani Kalarawi. To a Najeriya ma batun agaji ne, inda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin gaggauta sakin kayan tallafi domin taimakawa mutanen da ambaliyar ruwan da ta faru baya-bayan a jihar Adamawa ta shafa. Shugaba Tinubu ya sanar da haka ne a saƙon jaji ga iyalan mutanen da ambaliyar ta shafa wadda ta faru sakamakon mamakon ruwan sama. Adamawa dai na cikin jerin jihohi 20 da hukumar kula da yanayi ta Najeriya ta ambato suna cikin haɗarin fuskantar ambaliyar ruwa a bana. Abdulaziz Abdulaziz mai magana da yawun shugaban Najeriya ya yi min ƙarin haske game da matakin na gwamnati.
Farko dai shugaba Tinubu ya yi jaje da kuma ta'aziyya bisa wannan al'amari, domin a wannan matsala ta ambaliyar ruwa ta faru a jihar Adamawa abu ne wanda za a iya cewa musifa ce, wanda kuma abu ne da kusan yana nema ya zama ruwan dare, musamman a lokutan damuna. Muna ganin haka a kusan duk shekara a 'yan shekarun nan. To shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa hukumomin agaji su yi aiki da gwamnatin jiha ta Adamawa da kuma ma a jihar Neja inda aka samu kifewar kwale-kwale, domin a ci gaba da yunkurin nemo waɗanda suka salwanta a cikin waɗannan ibtila'i, tare kuma da ba ma agajin gaggawa ga waɗanda ibtila'in ya shafa, musamman su mutanen da gidajensu ruwa ya ci cikin wannan ambaliya da aka yi a Adamawa.
To akwai batun tallafi da shi shugaba Tinubu ya ce za a baiwa mutane ko kuma iyalan waɗanda wannan ibtila'i ya shafa. Kamar wani tallafi ne ita gwamnatin za ta bai wasu waɗannan mutane?
To ita hukumar da shi shugaban ƙasa ya umarta ta ba da agajin gaggawa tana da ƙwarewa, wato NEMA, tana da masaniya da ƙwarewa akan menene ya kamaci mutane da irin wannan musifa ya ba. Yawanci dai taimako ne na abinci da kuma sutura da kuma abubuwa na amfanin yau da kullum. To babban abin da aikin da za su yi shine samar da haɗin gwiwa daga gwamnatin jihohi domin a samar da matsuguni na wucin gadi, tare kuma da samar da abinci da kuma abubuwan amfani na yau da kullum.
Kamar zuwa yaushe ne su waɗannan mutane za su ga an aiwatar da wannan tallafi?
Ba zan ce ko yau ko gobe ba, amma dai na imanin ita hukumar NEMA, kasancewar ma dama tana da ofisoshi a jihohi, za su fara wannan aiki nan take, kuma in Allah ya ba wai abin da zai ɗauki lokaci bane ganin yanayin halin da su mutanen suke ciki.
Wani tsari ita gwamnati ta tanada na ganin cewa shi wannan tallafi da za a bayar ya kai ga mutanen da ke buƙatarsa?
To yawanci a irin wannan iftila'i ai sun akwai tsare-tsare na su wane ne abin ya shafa, su waye suka bar gidajensu, su waye suke matsugunin wucin gadi, wanda da shi ne za a yi amfani da shi domin a samun rekod na mutane ɗin tare kuma da yin abin da ya dace a gare su.
To duba da yanayin da ake ciki na lokacin damina, waɗanne matakai ne gwamnati take ɗauka domin kare afkuwar irin wannan ibtila'in?
To kamar yadda muka faɗa a cikin jawabin da aka fitar na shugaban ƙasa ɗin akan wannan al'amari, a ibtila'in ambaliya abu ne wanda kusan ƙaddara ce daga Ubangiji, wanda kuma ƙasashe daban-daban suna fuskantar shi. To amma shugaban ƙasa ya ja hankalin su jama'a.
Da kuma gwamnatocin jihohi akan muhimmancin kula da muhalli da kuma yin abubuwan da suka dace, da sauran dai wayar da kai da ma'aikatar muhalli da sauran ma'aikatu suke ta yi domin ganin cewa an taƙaita ko kuma an gujewa afkuwar irin wannan al'amari mara daɗi.
Abdulaziz Abdulaziz mai magana da yawun shugaban Najeriya kenan. To yanzu.